Kada ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai. Duk wani abin da ke iya karɓar sunan ibada, komin ƙanƙanta shi, kar ka yi shi ga kowa sai ga Allah. Da ka karkatar da bauta ko da daidai da misƙala zarratin ce ga wani wanda ba Allah ba, shi ɗin kuma wane ne, a wannan lokacin ka yi shirka da Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata mun gane. Duk wani abin da ke ibada ne, ka san shi, ka kiyaye sa, to ka sani ibada haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, waninsa baya tarayya da shi cikin haƙƙin bauta. Ka bauta masa shi kaɗai. Ina fata mun gane. Bayan ka riƙe bauta ga Allah shi kaɗai, baka shirka da shi, to ka dawwama da yawan istighfari. Ka yawaita istighfari a rayuwarka. Bayan haka sannan ka yawaita tuba akan laifuffukan da kake aikatawa. In ka lazumci haka, to yumatti'ukum mata'an hasana. Ibn Jarir ya ce Allah zai yalwata muku duniya, wa yarzuqukum zinataha, kuma ya arzuta ku da ƙawar duniya. Ka samu biyu kenan. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka samu mai kyau a nan gidan duniya, ka samu mai kyau gobe alkiyama, kuma Allah ya kare ka daga azabar wuta. Wa ya fi ka morewa? Babu. To in dai ka yawaita istighfari da yawan tuba, baka shirka da Allah, to Allah zai yalwata maka duniya kuma ya baka arzikinta, ya baka kawar duniya gaba ɗaya. Tunda me ya kawar duniya? Zinariya, azurfa, kuɗi tsaba ƙasa ko abin hawa, mata, ‘ya'ya. Zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i ko minal banina ne ko minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara, su ne az-zahabi wal fidda kenan, wal khayl al musawwama, abin hawa kenan, dawakai. Yanzu kuma kaga zaka yi dokin, zaka yi mota ƙarshen wadda ake takawa a duniya, ka taka ta. Wal an'ami, da dabbobin gida, wal harth, da amfanin gona. Zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan su ne moriya da jin daɗin rayuwar duniya. To in ka bauta ma Allah shi kaɗai, baka shirka da shi, sannan ka lazumci tuba da istighfari, to Allah zai baka ƙawa ta duniya ya shimfiɗa maka ita. In ya baka ita kuma sai ya fure maka ka nemi lahira da wannan duniyar taka. Na fata mun gane. Ka ci ka sha mai kyau kuma ka bauta ma Allah, ka shiga gidan aljanna. Allah ka samu daga cikinsu. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Zai ba ku wani ɗan jin daɗi mai kyau ila ajalin musamman, zuwa ajalin da aka sanya ma suna naku, bi ma'ana zuwa iyakar rayuwar da Allah ya tsaga maka. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, kuma Allah zai ba duk ma'abucin falala falalarsa. Mai yin baiwa Allah zai masa, mai yin sadaka Allah zai tallafa masa, mai taimako Allah zai taimake shi. Ina fata mun gane. Duk wani ma'abucin falala da yawan bauta da yawan aikin alkhairi, yawan sadaka, sada zumunci da ayyuka ne na alkhairi gaba ɗaya, to Allah zai masa falala, ya masa baiwa, ya sakanya masa akan ayyukan nan da yake aikata. Wa in tawallau, idan kuka ba da baya, fa inni akhafu alaikum azab yawmin kabir, to ni ina ji muku tsoron azabar rana mai girma, ita ce ran tashi alqiyam. Ila Allah marji'ukum, zuwa ga Allah ne makomako gaba ɗaya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi din Allah akan komai mai iko ne, babu abin da ke gagarar shi subhanahu wataala. Sai Allah.